Bismillahirrahmanirrahim. Daga haɗuwar haya. Babi na shida. Tabɗijam, ai wallahi da sake an ba mai kaza kai. Lallai gidan nan za mu yi ɗan ƙaramin yaƙi ni da kai, matuƙar ka ce ba za ka rabu da ni ba. Ta ƙarasa faɗa tare da shigewa ɗayan ɗakin. Maryam da suka isa gida ƙanwar mamanta ita ta kora wa maman bayanin dukkan abin da ya faru. Da yake ba mace ce mai son hayaniya ba sai ta ce Allah ya kyauta gaba ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi. Yayanta da yake dama yana da haushin Sani tun zuwan da ya yi wajen shi lokacin Maryam ɗin ba ta da lafiya. Shi ne ya ce, ai wallahi bai isa ya kai sati 2 ba tare da ya ba da wannan kuɗin ba, saboda haka gobe za su je ya tattaro su ya bayar. Idan kuma ya ɗauke matar tashi suka gudu kafin cikar sati 2n, shi kenan ya ci bilis. Kai kuma fa haka ne, ka san ba mu yi wannan tunanin ba, lallai gobe ku koma kai da Maryam, cewar ƙanwar maman tasu. Bari na ɗan yi muku bayani kaɗan. Maryam mahaifinsu da ya rasu da yake mutum ne mai kuɗi sosai, da aka raba gadon kasonta shi ne ta ɗauka ta ba wa Sani a kan ya juya musu kimanin naira miliyan 20. Saboda duk ƙaddarar ta saidawa aka yi ta haɗa kuɗin ta bashi, shi ne yanzu ya saka mata da hakan. A wannan dare dukkan ɓangarori biyun ba su yi barci ba, kowa da abin da yake saƙawa a ranshi. Aisha ce ta yi juyi a danƙarerriyar katifarta da ke a kan gado. Ta ja dogon tsuki tare da furta don baƙin ciki kazar ma amarcin ba a kawo wa mutum ba. Ta ƙara jan wani tsukin. Washegari da safe. Baccin da Sani ya samu ya ɗauke shi da asubar ne ya yanke saboda jin dukan ƙofar gidan kamar za a ɓalla get ɗin. A matuƙar firgice ya tashi ya zura silifas ya fita daga ɗakin. Yana buɗe ƙofar ya yi tozali da Aliyu yayan Maryam da kuma Maryam. Cike da borin kunya ya fara yi musu sannu da zuwa yana ƙoƙarin ba su hanya domin su wuce ciki. Cikinsu babu wanda ya amsa gaisuwar da yake yi musu, banda harara ma babu abin da suka raka shi da ita. Ka ga malam, ba wani abu ya kawo mu ba, sati 2n da ƙanwata ta baka akan ka haɗa kuɗi ya yi nisa. Don haka daga yanzu muke so a fara tattara dukiyar, yanzu tashi za ka yi mu tafi shagon da ake kasuwancin, mu ga abin da za mu samu a can kafin mu dawo nan. Cike da tashin hankali Sani ya durƙusa ƙasa, yana don Allah ku taimaka mani. Idan kuka anshe kuɗin nan ba ni da jarin sisi, don Allah ku taimaka mani. Da Allah malam za ka tashi ne ko sai na sa ƙatti sun shigo sun naɗa maka duka? A kan me za a bar maka dukiya alhalin ba ka tare da mai dukiyar? Dama don ku rufa wa juna asiri ya sa aka baka, tunda kuma ka toshe shi, ai babu amfanin bar maka dukiya. Wannan tsawa da Haidar ya daka wa Sani ita ta sa Aisha fitowa daga ɗaki tana wani miƙa tana yatsuna fuska. Ganin su Maryam tsaye ya sa ta tsayawa daidai ƙofar ɗakin ba tare da ta matso wajen ba. Haka nan jiki a mace Sani ya canza kaya suka tafi kasuwa. A lokacin ma yaran shagon ba su zo ba, kasancewar gari bai daɗe da wayewa ba. Sun ɗauki lokaci mai tsawo ana yi wa kayan shagon nan kuɗi kafin aka kammala. Da cinikin da ke hannu da kayan shagon an samu miliyan 7, ana neman miliyan 13. Kasancewar ana cikin lissafin yaran shagon suka shigo, take Maryam ta ce su kama gabansu, mai shagon ta karɓi abinta. Ɗaya daga cikin yaran shagon ne ya ce, Hajiya ba a ba mu albashin wannan watan ba. Kallon banza ta yi mishi kafin ta ce, ni na ɗauke ku aikin? Ga wanda ya ɗauke ka nan ka tuhume shi ya baka albashinka. Tasa ƙeyar Sani suka yi bayan sun karɓi makullin shago an yi signing an yi komi, suka koma gidan shi. A nan ne Haidar ya ce ya fiddo miliyan 13. Sani ya ce wallahi akawunt ɗin shi miliyan 2 ne suka rage. Don Allah su taimaka mashi su yi haƙuri zai haɗa kafin sati 2n. Ai yana dire maganar Haidar ya ɗaga waya ya ce yauwa ku shigo gidan. Suna nan tsaye sai ga dillalai da masu siyan gida sun shigo. Haidar ya ce su duba gida su yi mashi kuɗi su siye su ba su kuɗin. Nan kuwa dillalai suka shiga duba gida. Bayan sun gama suka shawarta tsakaninsu, suka yi wa gida kuɗi naira miliyan 8. Haidar ya yi su ƙara wani abu suka ce don ma yana sabo ne shi ya sa suka siya haka. Don haka ya ce ba komi an sallama musu. Kallon Sani ya ce malam sai ka ɗauko takardun gidan ka yi tsaye kamar gunki. Sani fa bai da ta cewa haka ya shiga ɗaki ya ɗauko takardun gida ya ba da. Haidar kuwa ya ce komin dare yau sai ya haɗa kuɗin nan aka saida mashin ɗin Sani. Kai hatta kayan abincin da ya siya sai da suka sayi da buhunhunan shinkafar nan suka saka a cikin kuɗi. Wannan miliyan 2 da ke akawunt ɗin shi Maryam da ya bata tausayi ta ce ga shi nan ya je ya ja jali ta bar mashi. Duk da Haidar ya so a amsa amma ta ce a bashi saboda wahalar juya kuɗin da ya yi. Masu gida suka ba shi sati 2 ya kwashe kayan shi, saboda masu gidan za su tare. Cikin tsananin tashin hankali ya faɗi a wajen, yayin da wasu hawaye masu zafi suka zubo mashi.
Fitowar Aisha daga ɗakin shi ya saka shi goge hawayen da suka zubo mashi. Tana tsaye tana wani karkaɗa jiki. Wani banzan kallo ta yi mishi kafin ta ce, "Allah dai ya ƙara. In dai dogaro da mace ne ai ga shi nan ka gani. Dama da mace ka dogara ba arzikinka ba ne ba. Ka dinga wata fankama kana wani gina gida da kuɗin matarka, amma dai ka yi babbar asara. Don haka, ni na riga na gama yanke hukunci, don wallahi ba zan iya zama da mijin da bai da zuciyar neman na kanshi ba sai na matar shi. Dama na so ka ne saboda kuɗinka kuma tun da ba naka ba ne ka ga dole in kama gabana. Don kai dai daga ganin zubina ka san ba kalar matar talaka ba ce ba. Yawwa." Dama Sani jira yake ya samu wanda zai huce haushin shi a kan shi. Ai kuwa kan Aisha ya yi gadan-gadan ba tare da tunanin komai ba ya fara jibgarta kamar an aiko shi. Duk wannan ƙibar tata haka ya zage ya mata dukan ƙato. Tun tana kuka sosai har muryarta ta shaƙe. Sai da ya gaji don kanshi kafin ya ƙyale ta. Ya nuna ta da yatsa ya ce, "Kuma aurena da ke ki rubuta ki ajiye, sai idan mutuwa ne sannan zai rabu, ko kuma ke kika mutu, muna tare duk baƙar wahalar da za a ci ke ma sai kin ci ta. Banza mai farar ƙafa. Inda ban aure ki ba da yanzu ina nan hankalina kwance. Shegen kwaɗayina ne ya jawo mani, ina da matata 'yar shila kyakkyawa, amma ni na ga mai tuma-tuma an ruɗe ni da ɗuwawu da nonuwa, wa ya sani ma ko ciko kike yi? Tab ai wallahi sai ma na duba, idan har na ga ciko ne wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi, don wannan dukan da na yi miki taɓa-ka-lashe ne. Aisha dai tana rakuɓe guri guda don ba ƙaramin buguwa ta yi ba. Babu abin da ta iya cewa saboda tsabar wahalar da ta sha. Tana ji tana gani Sani ya mata tsirara haihuwar uwarta domin ya duba ya gani. Sai da ya tuɓe ta tas ya ga babu ciko ya ce, "Allah ya taimake ki, ko su na mori kuɗina." Ya ja ƙafafuwan shi ya wuce ɗaki. Kasancewar tun jiya rabon shi da samun wata natsuwa ya sa ko abinci kasa nema ya yi, sai yanzu ya fara jin yunwa na sasaƙar hanjin shi. Toilet ya faɗa domin ya samu ya ɗan watsa ruwa ko ya samu sauƙin raɗaɗin da zuciyar shi ke yi mishi. A nan inda ya bar Aisha a nan ya tadda ta. Sabon zama ta dasa da tunani. Lallai sai yanzu take hango tsantsar wautar da ta tafka. Gaskiya ta yi rashin wayo. Sharrin shaiɗan da na zuciya sun kai ta sun baro ta. Tana zamanta lafiya da mijinta mai matuƙar ƙaunarta wanda ko me za ta yi mishi haƙuri yake yi, ba dai ya yi mata tsawa ba, ballantana a kai ga duka. Ta rabu da shi, ga shi yanzu ta faɗo hannun wanda yake jibgar ta kamar ya samu jaka. Ƙarin kayan haushin ma abin da ta aure shi domin shi ɗin ba nashi ba ne, a ƙarƙashin mace yake. Haka wasu sabbin hawayen suka zubo mata ta dinga shashshekar kuka tana da na sani a zuciyarta. A lokacin da wani ya rasa a lokacin wani yake samu. To hakan take ga waɗannan mutanen. Lokacin da Sani ya rasa nashi muhallin, a lokacin Habibu ya gama gina danƙareren gidan shi. Kasancewar wani abokin shi ya ɗora shi a kan kasuwancin saida motoci, don haka ba ƙaramin samu yake yi ba. Ya kammala gida ya kuma gyara gidan iyayen shi. Ganin yana da abin hannu, fata ta ji AC ta murje ya sa 'yan mata suka fara kawo mishi hari. Shi kuwa a kullum yakan ce ba yanzu ba shi da aure sai ya farfaɗo daga wahalar zaman da suka yi da Aisha. Tabbas idan ya ce ba ya jin sonta a zuciya ya yi ƙarya, domin ko ita ce wacce ya fara nema da aure kuma ya same ta. A farkon zamansu ba haka suke ba. Canza halayya ta yi ta ari wacce ba tata ba ta ɗora wa kanta. Ire-iren waɗannan tunanin su ne idan ya yi yake jin auren duk ya fita a kan shi, kasuwanci kawai ya saka a gaba. Yau ne wa'adin da masu gida suka ɗibar wa Sani, kuma dama sun gama kwashe kayan, don Sani kwashe su ya yi ya saida kaf, sai ga shi sun haɗa mashi kuɗi masu kauri. Ya ce wa Aisha ta ɗauko kayan ɗakinta ta zuba gidan da zai kama musu haya. Ba ta yi musu ba don bala'in tsoron Sani take yi, don ba ƙaramar wahala yake ba ta ba matuƙar ta yi mashi taurin kai ko wani hauka. Tana ji tana gani ta kwashe 'yan abubuwan da ba za a rasa nata ba, suka kai gidan da suka kama haya, mai ɗauke da ɗakuna uku. Biyu akwai toilet a cikinsu ɗaya kuma babu toilet, shi ne suka bari matsayin na ajiye baƙi, sai kuma kicin da toilet na waje. Babu laifi ya kama gidan mai ɗan kyau, kuma su kaɗai ne ba kamar wancan gidan ba. Babu laifi Sani yana ɗan sakar mata fuska yanzu, saboda yana tuna dukansu sun yi kuskuren da ba zai gyaru ba. Yanzu ƙoƙari yake yi ya kama wata sana'a da wannan kuɗin da ke hannun shi. Shawara ya yanke, tunda ya saba sai da kayan masarufi zai samu ɗan ƙaramin shago ya zuba abin da ba za a rasa ba. Idan Allah ya taimake shi abin ya bunƙasa shi kenan sai ya ci gaba. Da wannan shawarar da ya yanke ya nufi kasuwa domin samun shagon. A kwana a tashi babu wuya wajen Ubangiji.
Maryam ta kammala iddarta inda ta fara sana'ar atamfofi da lesuka masu masifar kyau. Don yanzu haka ma shirye-shiryen fara fita waje take yi domin ƙara bunƙasa kasuwancinta. Maganar aure ne dai ta ajiye shi a gefe ta ce sai ta gina kanta ko da za ta ƙara yin wani auren. Aisha da Sani tun suna zaman doya da manja yanzu fa sun ɗinke sosai. Sai dai matsalar da Aisha take fuskanta shi ne, babu wani abinci mai daɗi, kullum daga shinkafa sai taliya sai tuwo, babu wani sauyi. Ga shi ƙorafin Sani kullum shi ne, ai ba ta da taste sosai, Maryam ta fi ta taste. Ashe dama ƙibar ce kawai amma ba ta da taste. Ire-iren waɗannan maganganun su ne suke ƙara tayar mata da hankali. Gefe guda kuma tana son ta san halin da Habibu yake ciki, domin ita fa tana matuƙar ƙaunar shi. Har yanzu ba ta cire rai da fita daga gidan Sani ba ta koma mashi, don a cewarta ko ba shi da komi za ta zauna da shi tunda shi ne masoyinta na haƙiƙa. Sani ne ya shigo gidan yana wasar baki kamar gonar auduga. Amsa sallamar da ya yi Aisha ta yi kafin ta mashi sannu da zuwa. Sai da ta kawo mishi abinci ya ci ya ƙoshi, sannan ya shaida mata ai ya ƙara buɗe wani shagon, wancan ma ya ɗauki tsofaffin yaran shi da ke yi mishi aiki a baya ya ɗora su a kai. Cike da farin ciki Aisha ta ce, "Masha Allah, ka ce arzikinmu ya fara dawowa, baccin girma ai da na taka rawa." Sheƙeƙe ya kalle ta ya ce, "Arzikin ku ke da wa? Nawa ne kasonki a cikin kuɗin? Wannan ladabin da kike yi mini fa na san na dole ne ba na Allah da Annabi ba. Don haka a daina murna, ki adana murnarki don ni ya kamata in yi murna da Allah ya sa farar ƙafarki ba ta shafe ni ba. Kuma ina so ki shirya gobe za mu je wajen Habibu mu nemi gafarar shi a kan abubuwan da muka aikata mashi. Ina ganin hakan zai sa mu ƙara samun sauƙi a al'amuranmu." Kasancewar yanzu ta yi laushi ta yarda ita ce ƙasa da shi, ya sa ba ta yi wani dogon musu ba. Ta ce, "Allah ya nuna mana goben lafiya." Ya ce amin tare da shigewa ɗaki ya bar ta nan, tana karanta wasiƙar jaki. Habibu ne zaune gaban mahaifinshi suna magana kuma da alama maganar tana da muhimmanci, domin kuwa yanayin yadda Habibun yake saurare haɗe da jinjina kai zai tabbatar wa mutum da hakan. Maganar ƙarshe da na iya jiyowa ita ce, ka yi ƙoƙarin ganin ka nemi mata ka yi aure. Wannan zaman naka haka ba zai yiwu ba. Na gaji da ganin ka haka tunda abin da ya faru ya riga ya faru. Sai kuma a yi fatan Allah ya kiyaye gaba. To Baba, insha Allah zan yi ƙoƙarin hakan. Madalla, Allah ya ba da sa'a. Amin Baba, na wuce kasuwa, akwai wasu kaya da na siya sun iso ɗazu, zan je na ga yanayinsu. To babu damuwa, Allah ya yi albarka, babarka ta fita, sai dai idan ka zo da yamma sai ku gaisa. To Baba, insha Allah. Daga haka ya sa kai ya fice daga gidan. Ko da ya je kasuwar tunanin maganganun Baba kawai yake yi, wanda har sai da abokin shi Haidar ya gane halin da yake ciki.
To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.